Faɗarsa. To sai ya rage nawa? Ya rage na waɗanda aka faɗawa. Wasu sun yadda sun bi, wasu ba su yadda ba sun ƙi. To yanzu aiki ya rage na al'ulama warasatul anbiya, su ma su faɗa kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. To su ma in sun faɗa, ya rage wa wanda aka faɗawa, su ma da suke faɗa ɗin har da su a cikin umarnin. Ina fata an gane, jama'a.
Na'am. Wa rabbaka.
Sai ce mai wa rabbaka fakabbir, amma ubangijinka kuma ka girmama shi. Fakabbir rabbaka. Wato idan aka fara kawowa maf'uli kafin fi'ili da fa'ili, fakabbir fi'ilun wa fa'ilun ne, fa'iluhu damirun mustatirun taqdiruhu anta, wa rabbaka kuma maf'ulun bihi ne muqaddam. Ana gabatar da abu da yake da muhimmanci. Menene abu a nan da aka gabatar da shi? Rabbaka, tuna ubangijinka tukunna da farko. Fakabbir, ina fata an gane.
Na'am.
Azim, ka girmama ubangijinka, an ishrakil mushrikina, daga barin shirkar masu shirka. Kar kai shirka, kar ka bari a yi.
Wa thiyabaka.
Wa thiyabaka fatahhir, tufafinka kuma ka tsarkake su, anin najasati, ka sanya tufafinka masu tsafta kullum. Anin najasati, kar ka bar tufafi da najasa. Au ko kuma ɗaya fassara, qasirha khilafa jarri al-arabi thiyabahum khuyala, ko kuma ka taƙaita tufafi, wando ne, riga ce, mayafi ne, ko meye, kar ka yi kana jan ƙasa, tana jan ƙasa. Jarrar arab thiyabahum khuyala, saɓani yadda Larabawa suke jan tufafinsu a kan ƙasa saboda taƙama da faɗin rai.
Khilaf.
Ina fata an gane. Farubbama asabat han najasatu, mai yiwuwa tufa kana janta a ƙasa, najasa ta shafe ta. Sayyidina Abubakar Siddiq radiyallahu anhu ya ce, ya zan yi to, ni ina sanya tufafi na ta da suna yin tsayi. Ya ce, innaka lasta mimman tafa'alu dhalika khuyala, kai baka cikin masu aikata hakan da taƙama da kuma alfahari. Saboda haka barin tufafi ya ja ƙasa haramun ne a gun namiji, amma mace halal ne, ko jan ƙasar ya kai taƙi guda, taƙi ɗani haka, ko inda ya ja ƙasa ya kai tsayin haka, saboda tsananin sutura da aka ce su yi. Jama'a, mun gane?
Na'am.
To Allah taimake mu.
Amin.
War rujiza, haka kuma bautar gumaka, fahjur, ka nisance su, ka ƙaurace musu. Fassarahu nabi sallallahu alaihi wasallama bil awthan, wajtanibu rijsa min al awthani wajtanibu qawla zur. Bayan Allah ya fassara
Fajtanibu rijsa.
Fajtanibu rijsa Min al awthani wajtanibu qawla zur.
min al awthan.
To wannan Allah ya faɗi ku nisanci dauɗa ta bautar gumaka. Ashe kenan fassara ce ga rijiza, bautar gumaka. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma ya ƙara bayani akan wannan. Saboda haka fassara daga Allah. Ina fata an gane. Ka ƙaurace mu, ai dum ala hijrihi, ka dawwama akan ƙaurace wa gumaka da kai. Dama ya ƙaurace, yanzu ana neman ya dawwama ne. Wala tamnun tastakthir, kuma kar ka yi baiwa kana neman ƙari. Ka ba da abu ka ce a baka wato wani abu da kake so fiye da ma watakila abin da ka bayar. Kar kai haka ya Rasulallah. Zirrafi Tastakthiru, bai ce maka tastaksir ba, tastakthiru birrafi kenan, halun ai la tu'ti shay'an, kar ka ba da wani abu, tatlubu akthara minhu, ka nemi abu mafi yawa. Ka ba da ‘yan ƙoyi, ka ce kana so a ba a mayar maka da turaman zannuwa. Kar kai haka ya Rasulallah sallallahu alaihi wasallam. Hadha an-nahyu alladhi huwa tahrimu khassun bihi sallallahu alaihi wasallam. Anan hani na haramci, Annabi sallallahu alaihi wasallama kawai aka haramta wa yin haka. Iz domin shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yuhramu alaihi, yahrumu alaihi يحرم عليه أن يؤطي شيئا وينتظر عوضه. An hana shi ya ba da wani abu yana jiran a kawo masa musayansa. Li'annahu ma'amurun bi ajmalil akhlaq, domin shi an masa umarni da mafi kyawun ɗabi'u, wa ashrafil adab, da kuma ladubba mafiya ɗaukaka. Amma sauran mutane akwai alhibatu lithawab. Imam al-Bukhari ya ƙulla babi a cikin Sahihul Bukhari, sunansa babin kayi kyauta a mayar maka wani abu kenan wanda ka bayar, watakila fiye da abin da ka bayar. Amma wannan akwai bayanai masu ƙarfi, shi yasa Imam Bukhari ya yi wannan, sauran malamai ma da yawa sun kawo wannan babin. A nan ma tun daga Risala za ka fara samunsa, alhibatu lithawab. Sai aka ce to ya halatta, amma akwai bayani. Wanda ya kai kyautar ya bayar, ya zama wanda ya baiwa kyautar ya fi shi. Ah, idan ka baiwa na ƙasa da kai kyauta, yau za ka yi tsammanin cewa zai baka wani abu, wataƙila ma fiye da abin da ka bashi. Amma ka ɗauki kyauta mai ƙarfi ka baiwa minista, ko ka baiwa gwamna, ko ka baiwa kwamishina, ko ka baiwa PS ko directors, ko wani dai wanda ya fi ka, ko kuma yaron gida ne ya ɗauki kyauta ya baiwa mai gidansa. Kuna ji jama'a? Ko talaka ne ya kai wa sarkinsa kyauta, da sauransu dai. To wannan idan ya ce na bayar ne don a rama min, za a yadda. Amma kai ka fi shi, ka masa kyauta ka ce ya baka wani abu, in kai ƙara ka ce baka yadda ba, ka yi masa kyauta bai baka komai ba, ba za a yadda ba a kotun musulunci. Ta ai tausayi ne yasa ka bashi. Jama'a, mun gane wannan? Saboda haka wannan magana tana nan cewa alhibatu lithawab. Amma shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda ba abu ne wanda yake nuna makarimul akhlaqi ba, kuna ji jama'a? Amma kuma ba haramta shi ba. To shin da yafi kowa makarimul akhlaqi, shi an hana shi yin wannan da nasin Qur'ani, wala tamnun tastakthir. An hana kar ka yi baiwa ka nemi mai yawa, kar ka bayar ka ce kai ma a zo a baka wani abu. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fi kowa, shi ne zai bayar, ba wai shi ne za a baiwa ba a wannan babin. Allah sa mun gane.
Na'am.
Shi yasa malaman fiqhin musulunci a babin neman aure Suka ce wanda ya zo yana hira da bazawara ko budurwa, yana ba ta kyauta. Kuna ji? Ana ba ta kyauta, ana ba ta kyauta. Akwai manufa ta ba da kyautar ko babu? To idan ya cimma buri shikenan. Idan bai cimma buri ba, in ya ce a ba shi kayansa ya yi daidai. Eh, sai dai za a ce kai bai kyauta ba ko? A cikin mutane a ce ba shi da ɗabi, wato shi ɗin ma za a ga rashin mai yawwa, amma dai ba za ka nemi masa gun da ya haramci ba a ƙur'ani ko hadisi. Ina fata an gane. Ko a al'ada ɗin ana yin zobe. Aha, ko a al'ada ɗin a da ɗin ma ana yin zobe. Ko ba haka ba ne? Saboda haka Shehu Khalil da shuruh na Mukhtasar da yawa, ina tsamma a musulmi nan na kawo nawa mai kama da wannan. To ku je ku duba takardar ku ku ajiye. Na kawo wannan kuma can na ɗauko. Saboda haka idan ka san cewa ba ba shi ɗiya za ka yi aura ba, ka rage wa ‘yarka kwaɗayin samun kuɗinsa. Musamman mata son zuciya, jiya shekara 7 yana neman aure. A da ko? Wai har yanzu ba yanke shawara ba tsakani da Allah, shawarar wace iri ce? An yadda a ce a nema fiye da ɗayan kafin a yanke shawara ne ba. Ba ƙyale mutum ya ta yin abin da bai san kansa ba. Jama'a mun gane wannan karatun?
Na'am.
To Allah ya taimake mu.
Wali rabbika fasbir.
Wali rabbika fasbir. Game da lamarin Ubangijinka kuma ka yi haƙuri. Alal awamiri wan nawahi. Umarni da hani ka yi haƙuri, sai an dage, sai an yi haƙuri. Allah subhanahu wata'ala ya ambaci haƙuri haƙuri wajen 90 da wani abu a Ƙur'ani saboda muhimmancinsa. Fasbir wa ma sabaruka illa Billah.
billah.
Fasbir kama sabara ul azmi min ar-rusul. Ul azmi Nuhu, Ibrahim, Musa, Isa, Muhammad sallallahu alaihi wasallama sune ulul azmi. To shi Muhammad sallallahu alaihi wasallama shi ake cewa yayi haƙuri irin na Nuhu, irin na Ibrahim, irin na Musa, irin na Isa, ulul azmi. To kai ma mai koyi mu yi haƙuri. In ka ga ba a tsangwamanka ko akan abin da ka faɗa ko abin da kake yi, to ka tuhumi kanka. Anya abin yana kan layi kuwa? Baka fi annabawa iya magana ba, baka fi annabawa ko kusa ma baka kai su ba. Saboda haka su Allah ne yake ce ku ce kaza, kai kuma sai ka karanta kake faɗa. To saboda haka ba su share ba a gun kafiran zamaninsu. Kowa an ce ƙarya yake yi, kowa an ce mahaukaci ne, kowa an ce mawaƙi ne, kowa an ce boka ne, kowa an ce sihiri yake yi. Shikenan. To kai kuma fa, Allah bai wa malaman mu haƙuri ya sun ba mu darasi, wallahi tallahi sun ba da darussa. Ce gumi za a ce ka ce mutane kana kafirta mutane, kai ma ka kafirta. Yace ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadan rasulullah. Na dawo la ilaha illallah. Yace to ka zai tashi.
Fadhalik.
Fadhalika yawma idhin, kaga wannan lokaci a wannan rana, badalun mimma qablahu al-mubtada, fadhalika mubtada buniya li idafatihi ila ghairi mutamakkinin. Da a tunaninka ne na dan nahawu sai ka ce fadhalika yawma yawmu, fadhalika yawmu idhin, dan khabar mubtada ne. Amma sai aka bina'in sa ya zama mamniyun, ya zama yawma ba yawmu ba. Kuna ji jama'a? Fadhalika yawmu yawma idhin yawmun asir. Shine jawabin ke.
Na'am.
In aka yi hura a cikin ƙaho, kaga ba gama magana ba. To me zai faru? Ga abin da zai faru. Ishtadda al'amru, Alal kafirina ghairu yasir, ghairu yasir. Wannan yini ba mai sauƙi ba ne alal kafirina, akan kafirai. Allah ya sauƙaƙe mana shi. Fihi dalalatu annahu yasirun alal mu'minina fi usrihi. Inda aka ce alal kafirina ghairu yasir, ko ba a faɗa ba, to ga muminai mai sauƙi ne. Aka ce ba fari ba ne, to me kenan? Aha, ba dogo ba ne. To ba kaga saboda haka ya ce maka ba sai an dilala kawai ka gano da kanka.
ذرني ومن خلقت وحيدا وجعلت له مالا ممدودا وبنين شهودا ومهدت له تمهيدا.
ثم يطمع.
ثم يطمع أن أزيد.
Barni, barni, magana ta girma fa. Allah ya ce ku bar ni. Ka san Allah subhanahu wataala in ya faɗa haka, kowa ya shafa wa kansa ruwa. Mai aiki irin wannan abin ya wuce maganar wasa-wasa. Fir'auna lanatullahi alaihi ya ce shi ma a bar shi, amma a bar shi ai barazana ce, Kurarin banza ne, ko ba haka ba?
أقتل موسى. Haka ne.
Wa qala fir'aunu Zaruni aqtul Musa wal yaɗu rabba.
ذروني.
Ku bar ni. Kaje kamar wani ne riƙe shi, ƙarya yake fa, burga ce. Wato zai kashe Musa, a bar shi. Wa ya riƙe hannunka?
وليدع ربه.
Wal yaɗu rabba, kuma ya kira ubangijin nasa.
إني أخاف.
An yubaddila dinakum. Eh, inni akafu an yubaddila dinakum. Ina tsoron kar ya musanya muku addini. Shi don tsabar iya munafurci ya cire kansa daga addinin, ya ba ku naku ne. Idan kuka bari aka juya aka jirkita, ko kuka sani ku a rasa Allah zai tare ɗuminsu.
أو أن يظهر في الأرض الفساد.
Fasa da to, ko kuma ya bayyana da barna akan ƙasa. Saboda haka Allah subhanahu wataala ya faɗi wannan wato da bugun ƙirji, in ji masu magana. Wa man khalaqatu adafun anil maf'ul aw maf'ulun ma'ahu. Zarni wa zar man khalaqatu, ku bar ni kuma ku bar wanda duk na halicce shi ma. In dai ni ne na halicce shi, to ku bar ni ku bar shi a kara a ga wanda zai share. Allahu akbar. Wahidan, ku bar shi shi kadai. Halun ai min aw min damirihi al-mahdhuf min khalaqtu. Zarni halun, wahida halun min man. Wato zarni wa man khalaqtu ay munfaridan, wato na halicce shi kadai, bila ahlin wala malin, wa huwa kullu kafirin. Da wa ake? Kowane kafiri, kaman su Walid ibn al-Mughira da makamantansu har ƙarshen duniya. Yughnihi Allah bil amwali ko wal auladi wal mali. Duk wanda Allah ya bashi dukiya ta 'ya'ya da dukiya ta daraja, a fa batarahu ni'matu, kuma ni'imar fa tabaturuhu ni'matu, ni'imar ta sa shi girman kai, wata kabbara anil imani, yayi girman kai yaki imani. Mithl al-Walid ibn al-Mughira al-Makhzumi, kaman Walid ibn al-Mughira al-Makhzumi na Banu Makhzum, da shi da makamantansa. Domin aya ta sauka a kansa tana wannan bayani, to aikinta kuma har tashin alkiyama, wanda duk yayi aiki irin nasa, to shi ma da shi ake.
وجعلت له.
Waja'altu lahu malan Kuma na sanya masa dukiya mamdudan mai madda, dukiya mai madda, Mai jawuwa, ba ta karewa, ga ta nan wasi'an muttasilan, dukiya ce mai yalwa, kowace dukiya a sada da ‘yar uwarta, ba kuɗi ba sa yankewa dai kenan.
Da yawa.
Dukiya ba ta yankewa, daga wannan sai wannan, daga wannan sai wannan. Yana kwance kuɗi na ƙaruwa. Khairul mali ainun jariya li'ainin na'ima. Khairul mali ainun jariya li'ainin na'ima.
Na'am.
Mafificiyar dukiya idon ruwa mai gudana ga idon da yake barci. Kana kwance cikin dare, kuɗi yana ta taruwa. Shine khairul mali. Kun gane jama'a? Ainun farko idon ruwa, ainu na biyu Barci, ido kana barci.
Kuɗi. Ta ta.
Kana kwance, harkoki suna ta gudana a ƙasa kaza, yanzu rana ake yi, kai kana barci a garinku, kuɗinka suna ta ƙaruwa a can.
Irin na zamani shi.
To ai shi ne sai mutum ya mutu yana ta nema, sannan kuma ɗan abin da ya bari a zo a yi faɗa, shi ma bai ishe shi ba, har ya mutu bai ishe shi ba. A zo a raba mutum 20, ya zai ishe su? To Allah ya mana mai kyau.
Amin.
Shi ne ya ce maka mina zar'i wa duru'a wa tijara, dukiyan nan shuke-shuke, dama duk inda ka ambaci dukiya to kayan gona yana ciki. Dan shi ne ma farko, sannan da dabbobi, duru' hantsa ta dabbobi masu ma'ana ka ce dabbobi masu ba da nono, wa tijara da kuma harkar kasuwa, wa banina shuhuda da kuma ‘ya'ya, banin ‘ya'ya maza. Kamar yadda aka sani, mafi yawa an fi son ‘ya'ya maza, ko ba gaba wani ce ni dai suna son mai da zai gaje ni, to wanda zai gaje kuma ka kuma ba mace a ciki. Ana nufin aikin da kake yi, kaga ba mace watakila aikin ba nata ba ne da yawa. Saboda haka sai aka kawo ‘ya'ya maza. To shuhuda ya shaɗu mahafila, ‘ya'yansa suna halartar duk wuraren tarurruka. Idan ba su halarta ba, taro bai cika ba.
Na'am.
Idan suna nan ana girmama su, in ba sa nan ana neman su. Wa tusma'u shahadatu ko shahadatuhum, kuma in sun yi shaida kowa na ji ya yadda. Aw yashhaduna majami'an nasi, ko kuma suna halartar wuraren tarukan mutane, bi wujahatihim, saboda darajarsu, wujaha daraja. Wa mahattu lahu tamhida, kuma muka shimfiɗa masa rayuwa shimfiɗawa, ay wasa'atu lahu fil aishi, muka yalwata masa rayuwa, abinci, wal umur da shekaru, wal walad da ‘ya'ya, tamhida shimfiɗawa da ta amsa sunanta.
Na'am.
Thumma yatma'u an azid, sannan kuma wai yana kwaɗayin in ƙara masa. Kaji abin da muka faɗa, baya isa, an ba shi duk abubuwa amma yana kwaɗayin a ƙara masa. Kun gane jama'a? Fa aba an ya khada'a lil imani, sai ya ƙi yarda ya ƙasƙantar da kai da yin imani bi gare ni, in ji Allah. Ɗalaban li ziyaratul uluwi, saboda yanzu ya ce shi abin da aka bashi ma bai kai yayi imani ba, a ƙaro in ana so ya imani. War rufa'a da kuma ɗaukaka fi qaumi, a cikin mutanensa.
Yace bai isa ba. To sai Allah ya ce masa me?
كلا إنه كان لآياتنا عنيدا. سأرهقه صعودا. إنه فكر وقدر فقتل كيف قدر ثم قتل كيف قدر ثم نظر ثم عبس وبسر ثم أدبر واستكبر فقال إن هذا إلا سحر يؤثر إن هذا إلا قول البشر.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce kalla sam la uziduhu ala zalika, ba zai masa ƙari akan wannan ba. Li'annahu azhara kufrahu, dan ya bayyana da kafircinsa, wa adama shukrihi, ya bayyana da rashin godiyarsa ga Allah. Saboda me? Innahu kana anidan li ayatina. Dan ya kasance mai tsaurin kai ne ga ayoyinmu, sune ayoyin Qur'ani, mu'anidan, mai tsaurin kai. To ya za a yi? Sa'urhiquhu sa'uda, zan kimsa masa hauhawa, zan kimsa masa hauhawa. Ukallifuhu sa'uda ay mashaqqatan, wato azaba ce da tsanani, mashaqqatan min al'azabi tazdadu fi kulli yawmin su'udan. Kowace rana tana ko su'ubatan, kowace rana tana ƙara wahala. Mun yi mai kama da wannan inda ya ce mai kwanan nan. To Allah ya sauwaƙe. Au jabalan, ko kuma sa'ud ko sa'ud shine jabalan, zai ta hawa, zai ta hawa. Min narin, dutsen kuma na wuta ne, ya sa'adu fi thumma yahwi abada. Zai ta hawa dutsen wuta yana gangarowa, yana hawa yana gangarowa har abada. Shine sa'urhiquhu sa'uda. Innahu fakkara fi ma yaqulu fil Qur'an, saboda me? Domin shi yayi tunani akan me zai yi wa Qur'ani sharri da shi. Alladhi sami'ahu minan nabi sallallahu alaihi wasallama, Qur'anin da yake ji daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, mutanensa sun ce sai ya je ya faɗi magana akan Qur'ani. Me ra'ayinsa? Aw ghairihi wa qaddar, kuma ya kaddara me zai faɗa fi nafsi, a cikin ransa. Ya kaddara me zai faɗa na ƙaryata Ƙur'ani, don mutanensa sun ce ya san abin da zai faɗa a daina bin Muhammadu, don gwani ne a cikin mutanensa na iya harshe. Kaga ko ya kamata ya yi wani abu ya faɗa ko? Na'am, sai ya ce faƙutila, lu'ina wa uzziba. Sai Allah ya tsine masa kenan, lu'ina uzziba. Aka tsine masa kaifa qaddar, yadda ya kaddara din aka tsine masa akan wannan kaddara wadda yayi. Ai ala ayi halin kana taqdiruhu, ma'ana duk irin kaddara wadda yayi, kutila, an tsine masa. Thumma kutila, sannan an tsine masa kaifa qaddar, duk yadda ya kaddara. Wannan takidi ne, innahu fakkara wa qaddar, thumma qutila kaifa qaddar, thumma nazar fi wujuhi qaumihi aw atba'ihi, sannan nazar sai ya dubi fuskokin mutanensa ko kuma fuskokin mabiyansa, aw tafakkara fi ma yaqdahu bihi fil haqqi aw alquran, ko kuma yayi tunani da me zai soki qur'ani ne, da me zai soki gaskiya. Thumma abasa Wato duk wannan tanadi yake faman yi tukunna. Sannan ya turbina fuska, ay qabada wajhahu wa kalahahu daikan mimma yaqul, ya ɓata rai, ya sake kaiwa mutuƙa wurin turbina fuska akan abin da zai faɗa. Wa basar zada fil qabdi wal kuluhi, ya ƙara akan gimtsa fuska, ya ɓata rai, zai faɗo magana kowa zai yi mamaki. Thumma adbara, da ya gama wannan sai ya ba da baya anil imani, ya ƙi imani. Wastakbar, ya girman kai, takabbara an ittiba'il haqqi aw an-nabi sallallahu alaihi wasallama, ya girman kai na ƙin bin annabi sallallahu alaihi wasallama ko kuma ya ƙi bin gaskiya. Faqala fi ma ja'a bihi, sai ya cewa abin da annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo da shi, in hadha, wannan ba komai ba ne, duk fa tanadin da yayi. Sai ya ce in hadha, wannan bai zan komai ba, illa sihirin yu'thar, face sihiri ne da ake karɓo shi, yunqalu an sihiri, abu ne kawai da ake karɓo shi na sihiri, sihiri yake yi. Duk tunanin nasa ne ya ƙare. Da ka yi naka mana, wanda za a ce kawai wannan ya fi na Muhammadu, bari mu bar na Muhammadu mu yi naka, ai ba zai yiwu ba ne. Sai dai ya ce na annabi sallallahu alaihi wasallam ƙarya ne, sihiri ne, bokanci ne.
إن هذا
In hadha illa qaulul bashar, wannan abin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi ba komai ba ne face maganar dan adam ce. Dan adam din da Muhammadu nan sallallahu alaihi wasallama tun yana ƙarami kun san shi, ba a taba kai shi gun da ya zauna yayi karatu ba, ba a taba sanin malaminsa ba, ku ce maganar mutum ce. Waye? Wai Bahira, rahib Bahira ne ya koya masa. To ina Bahiran ya zo ya yi irin wannan ɗin na yanzu wanda aka ce shi ya koya masa, ya yi sabo? Ina fata ana ganewa. Kama qalu inna ma yu'allimuhu bashar, an yake cewa mutum ne kawai yake koya masa, innama mutum ne kawai yake koya masa. Aw yaquluna, ko kuma suna cewa munasiban lil hal, suna faɗan haka ne don ya dace da halin da ake ciki. Aya wannan zamani mutane sun shahara da maganganu wanda ake mamakin su, to su yi irinsa. Na'am.
سأصليه سقر وما أدراك ما سقر لا تبقي ولا تذر لواحة للبشر عليها 19.
Haka ne. Allah subhanahu wata'ala ya ce sa'uslihi saqar, da sannu zan shigar da shi cikin wutar saqar, jahannama zan shigar da shi. Wa ma adraka ma saqar, ta'zimun li sha'niha, saboda girmama al'amarin ta ce wa ma adraka ma saqar, la tubqi wa la tadhar, ba ta rage komai ko ba ta bari. Tubqi ta ci ta rage, tazar ta bar wani abu ya dore, ba ta yi in ta zo ita jahannama ba ta barin shay'an, kowane irin abu, min lahamin, ko dai naman jiki, wala asabin, ko jijiya, ko kai ta karawa ma, ko gashi, ko ɓargo, ko meye, ba ta barin komai illa ahlakathu, sai ta halakar da shi. Thumma ya'udu kama kana, sannan ya sake dawowa kamar yadda yake, liyazuqul azaba. Kullama nabujat juluduhum baddalnahum juludan ghayraha liyadhuqu al'azaba.
كلما
Haka za a yi ta yi. Shi yasa malamai Na ilimin kimiyyar zamani suka ce dama jin zafi a fata yake, jin zafi a fata yake. Saboda haka can ma da Allah yana so ya azabtar da su ‘yan wuta, sai ya ce duk lokacin da fatarsu ta ƙone, sai mu sake musu sabuwa, zan su ɗanɗani azaba. Muna ji jama'a? Lawahatun lil bashar, kuma ita wannan wuta mai kwaye fatar jiki ce gaba ɗaya da ƙone ta. Alaiha 19, a kanta masu gadinta, masu tsaronta, 19 malakan hum khazanatuha, mala'iku 19, 19 su ne masu gadinta. To ko da ma mala'ika ɗaya ne, an ce mala'ika ɗaya ƙarfinsa ya fi jama'ar duniya gaba ɗaya. Aga wannan sa su su zama 19, ai abu ne daga Allah kawai. Wa dama ka dan ɗaya kawai bai isa ya sa a ƙi ba, amma 19. Ta ثم بين تعالى صفة من جعل خزنة النار أي 19. Sannan Allah subhanahu wataala ya ci gaba da bayanin wanda ya sanya sifar waɗannan masu gadin wuta ɗin su 19, ko ba haka ba? Wa zakarahum fil kutubi salifa as-samawiyya, kuma ya ambace su a littattafan da suka gabata na sama, a Taura, Injila, Zabura, ya ambace su. Sai ya ce:
وما جعلنا أصحاب النار إلا ملائكة وما جعلنا عدتهم إلا فتنة للذين كفروا ليستيقن الذين أوتوا الكتاب ويزداد الذين آمنوا إيمانا ولا يرتاب الذين أوتوا الكتاب والمؤمنون وليقول الذين في قلوبهم مرض والكافرون ماذا أراد الله بهذا مثلا كذلك يضل الله من يشاء ويهدي من يشاء وما يعلم جنود ربك إلا هو وما هي إلا ذكرى للبشر.
صدق الله العظيم. إن شاء الله تعالى darasi na gaba, waɗannan ayo ko wannan aya doguwa mai babban bayani, da yardar Allah za mu fassara ta. Allah ya ba mu iko. Akwai tambaya?
Akwai.
Bismillah.
Akramakallah.
Wa akramak.
Kaman ayan nan da ta ce wala tamnun tastakthir, aka ce akwai alhibatu lithawab. To akramakallah, amma ba ana nufin yana da kyau a yi ba ne, ko dai ya ne, ko dai ba laifi a yi ne?
Abinda Imam al-Bukhari da sauran littattafai na hadisi na fiqhun musulunci sun sanya abin, ina fata kun ji tambayar da yayi. Da ku ji ba, to sai a bari sai kun ji tuku. Yace alhibatu lithawab, shin ana nufin ayi ne ko kuma ana nufin kar ayi?
Ko ba laifi dai.
A to, ai duk ɗaya ne da ayi da ba laifi.
Na'am.
Wannan an kawo shi a babin halal, ja'iz. A tunani haka ɗan adam, tunda in an yi kyauta lada ake samu. In an bar ɗan adam ba a kawo wannan bayani ba, zai iya cewa ba kyau ka yi kyauta ka jira a biya ka. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda zai yi kyauta ya koma kan kyautarsa kaman kare ne yayi amai ya komo ya lashe. Sai aka ce wacce kyauta ce da wannan hukuncin? Kyautar da kai ba don arama maka ba. Amma kyautar da kai don arama maka tana nan da babinsa da komai a littafai. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallama an ce ya fi kowa kyawawan ɗabi'u, saboda haka shi bai dace da shi ba ya yi haka. Amma in ka yi, ba mai cewa ka saba ka'ida. Ina fata an gane. Sai dai kowa ya kamata ya duba matsayinsa, ko ba haka ba? Wani in ya yi haka to ya ɓata ma musuluncin gaba ɗaya. A ce wani babban malami, ba zan kwatanta da malamanmu ba, ya yi kyauta ya ce yana jiran a sai an bashi musanyanta. Ai kaga za a tafi ana ce kai, wannan ba na Allah ba ne. To saboda haka irin wannan bari ya fi, amma in mutum ya yi, ya aikata halal.
Akramakallah.
Na'am.
Wannan sai na tina da wasu kuma sai ya gama suna kaman takwara.
Shi ma irin
sai ya takwara don a Yawa, to shi ma yana kama da wannan ne.
tallafa masa. A to sai ka kwatanta. Ya rama ya ce wasu kuma takwara da suke yi, shi ma ai akwai wani ƙanshin wani abu a ciki. Ko na yi maka ni da ban san iyakacin takwarori na ba.
Kuma duk
Akwai wani takwara na wai zai yi aure, na ce a takwara ya ce ma har
Duka biyu.
Ka gane?
Akwai waɗanda baka san su ba. Ni a ƙauyen yanzu haka akwai mai sunan ka, na tabbatar cewa shi ma wanda ya sa maka takwara, in ka gan shi ba za ka ce wani.
Bai ma zai faɗa.
A to ina zan sani?
Kaga shi bai yi don taksir ba. Bai ma zai faɗa.
Kaga shi wannan, kaga irin wannan, shi da yake ma ban san baban ba ma, to kaga ai shi ba wani tunani a zuciyarsa a tsakani da Allah.
Tsakani da Allah.
Suna nan da yawa. Wani akwai daga Balanga. Balanga ta ɓangaren Bambam Dadiya, wata mata wai ta zo gidanmu, ta kawo wa mata su ga takwarana, wai in an faɗi mijinta wai na san shi. To ni ko ban san shi ba da aka faɗa ɗin. To irin wannan na za ka gane yawansu. To ka gani akwai da yawa. To wala rama an ka sa shi a cikin wancan to
Ya.
Cewa takwaran ma neman wani abu ne. In kuma watakila halayen ake gani suna da ɗan kyau, ake ce Allah fata.